الحمد لله رب العالمين، ولا عقيبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallacin Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 14 ga watan Ramadan, shekara 1441 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 7 ga watan 5, 2020 daidai. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Shura. A jiya mun karanta wasu ayoyi, amma lokaci ya yi ba mu yi bayani ba. Za mu tashi a faɗin Allah subhana: walladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahish. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق، أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Allah subhanahu yana mana bayanin siffofin bayinsa waɗanda suke masu imani a faɗinsa subhanahu wa ta'ala: wa ma'inda Allahi khairun wa abqa lilladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Sai ci gaba da cewa ga irin siffofin waɗannan da mutawakkiluna ala rabbihim. Walladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahish. Waɗannan bayin Allah na ƙwarai su ne waɗanda suke nisantan kaba'iral ithmi, manya-manyan zunubai, kaba'ir jam'u ne na kabira, wal fawahisha, da kuma duk wata alfasha da Allah ya munana wato aikata shi, to bayin Allah na ƙwarai suna nisantan su. Bayani akan cewa mecece alkaba'ira, malamai sun yi kai kawo wajen fayyatar da wannan magana, wato kalma ta kaba'ira. Amma dai duk wata ta'arifin da aka kawo, to sai ka samu wani mu'arid da zai ce eh, da kaza aka ce. Amma a takaicen takaicawa, idan an ce kaba'ira shine duk wani zunubin da wani aikin da Allah maɗaukaki wato ya tanada wa wannan laifin uquba a lahira, ko haddi a nan duniya, ko fishi ko la'anta ga ma'abocin wannan aikin. Duk wannan aikin ana kiran su kaba'ira. To sai mutum ya tantance waɗanne abubuwa ne. Duk abin da an ce akwai haddi a duniya, idan mutum ya yi ga hukuncinsa, kashewa ne ko bulala, kashe rai ne, zina ne, kazafi ne, kaga duk wannan ayyuka ne waɗanda suke da haddi a nan duniya. Sannan kuma ko dai abin akwai uquba a lahira, kamar giba ne, kamar algushi ne, ga sunan dai laifuka da ake cewa duk mutum da ya yi wato akwai azaba gare shi a lahira, ko kuma akwai fishin Allah ko la'anar Allah.
Kamar mai ba da rashawa, kamar mai aure don halattawa wani, kaga lafuzan hadisai sun la'ance shi. Kamar mace da take haɗa gashi akan gashinta, ko mai sa wushirya na ƙarya, ko mai caccaka labbai don a yi abin nan ɗinsu, ko masu wato zane na halittu. Kaga wayannan duk akwai uquba da Allah ya tanada ma masu irin wannan aikin a lahira. To wannan su ne ake cewa kaba'ira. Kaba'ira sun fi zancen bakwai, kai wasu ma sun yi bayani sun fi 70. Ma'ana idan ka tattara duk wa'annan abubuwan za ka tara cewa sun fi 70. Shi yasa ake cewa Ibn Abbas ya ce da aka ce kaba'ira bakwai ne, ce a ila 70 aqrab, wato ya fi kusa da 70 akan a ce bakwai ɗin. To wa'inda bayan Allah na ƙwarai masu imani suna nisantan kaba'ir, ba su aikatawa, ko da tuntuɓe ya ja su, shaiɗan ya rinjaye su, suka ansa wa son zuciya, suka je suka aikata, to su yi saurin komawa ga Allah suna neman yafiya, suna neman nisantan kaba'ir da kuma wal fawahish da alfasha. Duk wani abin da yake mummunan zunubi ne ana kiransa fahisha. A baya mun yi bayani ana ambaton waɗannan abubuwa guda uku, su ne nassin Qur'ani ya fito da sunan alfasha, kamar zina, kamar luwaɗi, kamar auren matar mahaifi. Wannan an kira su da alfasha da kuma makatan da sa'a sabila da makamantansu. To Allah madaukake ce waɗanda suke nisanta waɗannan zunuban, wa idza ma ghadibu, kuma idan ma suka yi fishi akan wani lamari na duniya, wani ya shiga hakkinsu, hum yaghfirun, su suna yafewa. In sun fusata suna yafewa. Wannan shine siffar mumini da Allah madaukake siffanta su a cikin Ali Imran: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ardi uiddat lil muttaqin. Sai Allah madaukake ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiza wal 'afina 'anil nas khudh al 'afwa wa'mur bil 'urfi wa'arid 'anil jahilina. Saboda haka wa idza ma ghadibuhum yaghfirun. Haka ake so idan mutum ya fusata akan lamarin da ya shafe shi, in dai hakkinka ne to ka yafe, kana yafiya Allah zai yafe maka. Wa idza ma ghadibu hum yaghfirun, za su yafe su, wato ba za su ɗauki mataki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a hadisinsa, man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunfidha, duk wanda ya haɗe bakin cikinsa, ma'ana ɓacin rai da aka yi masa, an shiga hakkinsa sai ya haɗiye, yana da daman ya ɗauki fansa, da Allahu ala ru'usil khala'iq yawmal qiyama, ran tashin kiyama Allah zai kira shi akan halittu, hatta yukhayyirahu min ayyi khuri sha'a, har Allah ya bashi zaɓi wace ce yake so a cikin hurul ain, matan aljanna, ya zaɓi wacce yake so, saboda yafiyan da yayi a lokacin da yake da daman ɗaukan fansa. Allah madaukake ce wannan bayin Allah na ƙwarai, wa idza ma ghadibuhum yakfirun walladhina istajabu li rabbihim, sannan kuma su ne waɗanda suka ansa wa kiran ubangijinsu, wa aqamus salata, ansa wa kiran Allah subhana wajen kadaita Allah wajen bauta, ansa wa kiran Allah wajen neman ilimin bautawa Allah. Duk abin da Allah ya ce ku aikata za su yi sauri su aikata, abin da Allah maɗaukake hana za su yi saurin nisanta. Istajabu li rabbihim, kamar yadda Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Allah maɗaukake ce ya koda da suka yi imani, ku ansa kiran Allah, ku ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Rayuwa ana nufin ta abadiyya ta lahira. Wa aqamus salata, kuma suna tsaye da sallah, sallolin su biyar suna kiyayewa, suna kulawa, suna aikatawa akan lokaci. Sannan baicin sun kula da sallah, wa amruhum shura bainahum, kuma lamarin su shawara ce a tsakaninsu. Ma'ana zu shura, zu ma abota shawara ne, yatashawaruna fi ma bainahum, la yanfariduna bi ra'ayihim hatta yajtami'u alai, ba sa keɓuwa, ba sa kaɗaita da ra'ayinsu. Idan mutum ya ga cewa shi ga ra'ayinsa, ba zai dogara da ra'ayinsa ba, a'a, zai nemi wani ra'ayin wato ya haɗa kafin ya aiwatar. Shi yasa ake cewa mutane iri uku ne: akwai rajul, akwai nisfin rajul, akwai la shay'a. Ar-rajul shine mutumin da shi yana da hankali kuma yana neman shawara, wannan cikakken mutum kenan. Rabin mutum kuma shine yana da hankali amma bai ya neman shawara, to kaga rabi ne, bai cika ba. Kuma wanda shi babu komai din, shi kansa baya da hankalin yin nashi, sannan kuma bai shawartar mutane, shi ya zamanto sifiri kenan, baya da komai. Saboda haka matsalar shawara Mas'ala ce mai girma. Anan Allah maɗaukake ce wa shawirhum fil amr, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam a Ali Imran kenan, Allah maɗaukake ce da su wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Ka sa'awarci sahabbanka cikin lamarin da zaka yi. Kaga wannan ayar tana nuna mana girman shawara. Annabi sallallahu alaihi wasallam da wahayi ke zuwa masa daga Allah, kai tsaye ba sai ya shawarci mutane ba, amma Allah ya ce ka shawarci mutane, domin a shawara ɗin akwai wasu asirai da suke fitowa. Na farko, a shawara akan samu haɗin kai na al'umma, al'umma kansu zai haɗu a shawara. In mutane suna aiwatar da abu ba tare da an shawarci juna ba, wannan zai ce to ni ba a nemi shawarata ba, wancan ya ce ni ba a nemi shawarata ba, ko kuma a ce wa'annan da ba a nemi shawararsu ba suna da tunani, suna da hangen nesa da su masu aiwatarwa ɗin ba su da shi, da an shawarce su da an samu natija mai kyawu. Amma a rashin shawaran da an yi mai kyawun ma dai bai kai mafi kyawun ba. Saboda haka tun aro-aro a rayuwar ɗan adam shawara tana da matsayi mai girma. Idan muka duba a ƙisoshi na Alƙur'ani, idan muka duba ƙisar Annabi Sulaiman alaihi salam, ka duba wannan matar Bilqisu ko, yayin da Annabi Sulaiman ya aika mata da wasiƙa cewa ta yi imani ta miƙa wuya, ta tara mutanenta, sai ya ce ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Tace ya ku jama'a, ku duba min lamarin nan ku bani shawara, ni bani yanke shawara ta sai kun bani shawara, ban yanke wani lamari sai na nemi shawaran ku, saboda haka ku bani shawara me ya kamata in yi. Kaga a nan ta nemi shawaransu tare da ita ce shugabarsu na lamuran da suke yi. Sannan kuma Fir'auna da butulcinsa da kafircinsa ya san kimar shawara. Lokacin da Annabi Musa ya zo da saƙon Allah, me yake cewa? Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihri famadha ta'murun, me za ku bani shawara gami da abin da Musa ya zo da shi? Kaga a nan suka ce nahnu kaza kaza kaza, arjihu akahu wa arsil fil madaini hashirin yatuka bi kulli sahirin alim da makamantansu. Sannan kuma shawara yana nan a cikin al'ummuna kafin zuwan musulunci. Qurayshawa suna da gidan shawararsu Darun Nadwa, gidan da ake haɗo a yi shawara, ba sa yanke lamari sai sun yi shawara, domin da shawara akan samu natija kwakwara kamar yadda aka yi bayani. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan ayar dai ɗaya ta gaya masa, ɗaya kuma gashi lamarin mumine. Shi kai tsaye ayar Ali Imran Allah ya ce wa shawirhum fil amr. Allah da ya san gaibu, ya san gobe, ya san daidai, ya san mafi daidai, yana datar da annabinsa ga wannan, sai Allah ya ce ka nemi shawararsu. A nan Allah yana so ya rayar da haɗuwan al'umma, ya rayar da kowa ya yi tunani, ya kawo nashi a haɗu a ciyar da al'umma gaba. Shi yasa Allah ya ce ya nemi shawararsu. A nan kuma ga siffar muminai, wa amruhum shura bainahum, lamarinsu shawara suke a tsakaninsu. Duk abin da aka yi shawara to za a kai ga nasara. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam za mu ga a cikin qadiyya da ta shafi al'umma yana neman shawara. Lokacin da aka yi yaƙin Uhud, abin yaƙin Badr, da aka kama Usara Badr, ribantattun yaƙin Badr, annabi ya yi shawara. Ya ce da Abubakar, me shawaranka? Ya ce da Umar, me shawaranka? Ya nemi shawaran Umar. Umar ya ce to wayannan su suka kore ka a garin Makka, sun nemi su hallaka ka, Allah ya kare ka, kowa a bashi mutumin sai kashe. Su san cewa addinin mu imani ne, amma babu dangantaka idan har ba a riƙe addinin ba. Annabi ya ƙyale, ya nemi shawaran Abubakar. Abubakar ya ce wayannan mutanenka ne, saboda haka a yi musu ahuwa, su fanshi kansu, wanda yana da abu ya bayar, wanda ba ya da abu ya ilmantar da 'ya'yanmu. A nan annabi ya ɗauki shawaran Abubakar, bai ɗauki shawaran Umar ba. Kaga dai ya shawarce su. A yaƙin Uhud kuma annabi ya yi shawara. Kafin a fara yaƙin, yaya za a yi, a fita ko a zauna? Dan annabi yana da shawaran a zauna a Madina idan mushrikai suka zo a haɗu. Sai aka ba da shawaran cewa ya Rasulallah, idan muna cikin gari ne suka zo, barnan za ta yi yawa.
Mu fita waje mu tare su. Anan annabi ya sa kayansa, silkensa, ya shirya za a fita. Sai kuma sahabbai suka yi hangen cewa to kadde annabi ya ce a zauna, amma kuma suka ce a fita, kadde sun yi shishigi. Suka ce ya Rasulullah, to ko dai za mu koma ga naka ɗin, ka cire kayanka mu zauna. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai yiwuwa ga annabi idan ya sa silkensa na yaƙi sai sake cirewa ya zauna, sai dai Allah ya hukunci tsakaninsa da abokan gaba. Shine sai suka fita aka yi gamuwa, kuma abin ya takaita a wajen Madina. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yakan nemi shawara hatta abin da ya shafi iyalansa. Ka duba lokacin hadisatul ifk, lokacin da aka zargi Aisha radiyallahu anha cewa akwai wata alaka tsakaninta da Safwan, da maganganu suka yi yawa, wahayi bai zo ya fayyace ba, annabi ya nemi shawara. Ya nemi shawaran Ali da Usama. Ya nemi shawaran Ali, me ka gani game da abin da ake faɗa? Ali ya ce ya Rasulullah, me yasa zaka wahalar da kanka? Ta yi ba ta yi ba, ba wannan ba ne, kar ka damu kanka, ka rabu da ita ka nemi wata matan mana, ba sai ka damu ba. Usama kuma ya ce ya Rasulullah, ka riƙe matarka, mu ba mu san Aisha da wani sharri ba, ba mu santa da laifi ba, wannan maganganu ne na mutane. Kaga annabi ya nemi shawara. Sannan ka duba musulunci yana nuna mana neman shawara hatta wajen shayarwa. Idan uwa tana shayar da ɗanta, in an zo lokacin yayewa, ba ita kaɗai kawai ya kamata ta yaye ba, ko ba uba ne kawai zai zo ya ce da matarsa, kai wannan ɗan da yake ya shayarwa yau ya kamata a dakatar da shi. Ba haka ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun biwaladiha wa la mawludun lahu biwaladihi wa 'ala al-warithi mithlu dhalik fa in arada fisalan an tarad minhuma wa tashawurin fala junaha 'alayhima. Wa tashawurin, idan suka nemi su yaye ɗansu bisa yadda tsakaninsu da kuma shawara, ai ittifaki, wannan yaron yaushe ya kamata a yaye shi? Eh, mu yaye shi lokaci kaza, daga rana kaza ki daina bashi nono, daga ran da kin daina bashi nono to me za a yi? Menene za a samu canjin bashi nonon? Da me za mu canza? A za mu samu nonon akuya ne mu bashi, nonon shanu ne za mu bashi, madaran gwangwani za mu nema, me za mu yi don kare dame mu da kuka? Kaga wata shawarin kenan, fala junaha alaihima. Saboda haka yin shawara yana da muhimmanci. Sahabbai suna shawara tsakaninsu a cikin lamura da ke faruwa. Abubakar duk abin da ya faru a cikin al'umma yakan nemi shawara. Lokacin da mutane suka yi ridda suka hana zakka, ya nemi shawara. Sannan kuma wato lokacin da Umar zai rasu da aka soke shi, ya tara mutane ce ashabul shura akan cewa su za su yi shawara su zaɓi wanda zai zama shugaba na al'umma gaba ɗaya. Kuma akwai ka'ida ko abin da ake so game da shawara, ba kowa ne za a nemi shawaransa ba, sai wanda yake na farko abin wanda za a nemi shawaransa ya zamanto mai hankali. Ba za a nemi shawara akan wanda yake da wauta, bai san abin da yake ba. Na biyu, ana neman shawara ne a wajen wanda yana da ilimi. Na uku, ana neman shawara a wajen wanda yana da tsoron Allah. Ana neman shawara a wajen wanda yana da adalci. Sannan wanda yana da korewa akan abin da ake neman shawara akan shi. Ko da yana da ilimi na addini, yana da ilimi na duniya, amma wannan abin da ake tambaya akai, ake neman shawara, baya da ilimi akai, baya da khibra, baya da kwarewa, ba sai an nemi shawararsa ba. Sannan kuma akwai inda ba a neman shawara a wajensu. Marowaci ba za a nemi shawara a wajen shi ba, don in ka zo aikin alkhairi ba zai bar ka kai alkhairi ba. Kana so ka yi sadaka, kana so ka yi kyauta, na'am, kana so ka saya wani gida, kana so ka saya wani mota, kana neman shawaransa. A Alhaji wane, ai wannan ai bai kai a bashi kaza ba, ai kaza ma aka bashi ai yayi. To kaga zai dinga ja maka birki akan haka. Saboda haka ba a neman shawara a wajen wanda an san marowaci ne. Ba a neman shawara a wajen matsoraci, wanda yake da tsoro ba za a nemi shawararsa ba. Hakan nan ba za a nemi shawara ba a wajen makwaɗaici. In mai kwaɗayi ne ana neman shawara, zai nemi abu ya karkata wajen shi. Ba a neman shawara a wajen mutumin da yake makareci, don zai dan gama ƙarya a cikin shawara, ka ɗauka cewa shawara ce, ashe ƙarya yake maka.
Sannan ba a neman shawara a wajen jahili. Wayannan duka ba a neman shawara a wajensu. Amma idan an nemi shawara akan samu dacewa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tajtami ummati ala dalala. Al'umma ta ba za su haɗu ba akan bata. A haɗu gaba ɗaya akan bata ba zai yiwu ba. In wasu sun yi kuskure, Allah zai kawo datarwa ga wasu. Sannan kuma tunda umarni ne daga Allah a yi shawara, idan an yi shawaran Allah saboda bin umarninsa ɗin sai ya sa albarka a shawaran, ko da kuna da manufa ba daidai ba, sai Allah ya datar da ku zuwa abin da yake daidai, ku samu natija kyakkyawa. Shi yasa ake cewa la zahira kal mushawara, babu abokin taimako kamar neman shawara. Inda kana neman taimako na shawara, to kana da abokin taimako. Sannan kuma ana cewa ma dalla man istashara ko ma khaba man istashara wala nadima man istakhara. Al-Hasan al-Basri yake cewa rahimahullah, mutane ba su taɓa yin shawara cikin wani lamarin su ba sai Allah ya datar da su ga abin da yake mafi alkhairi. Matukar ana neman shawara za a samu dacewa. Saboda haka mu dinga neman shawara a wajen ƴan uwanmu, a wajen iyalinka, a wajen ƴaƴanka. Yana da kyau mutum ya nemi shawara a wajen ƴaƴansa, a wajen matansa, a wajen abokanansa. Kai ko da baka nema ba aka baka shawarar, ka duba in tana da kyawu ka ɗauka. In an baka shawara tana da kyawu ka ɗauka. Matarka ta zo ta ce, mai gida da ka yi kaza da kaza, mai gida da makotanmu na wuri kaza ɗin nan da ka taimaka musu ga irin halin da suke ciki, wane kaza ɗin nan baya da lafiya da ka gaishe shi, wane baya da lafiya kwana uku baya da abin zuwa asibiti da ka kai shi asibiti. Kaga shawara ce, ba umarni ba ne. Yana da kyau idan matarka ta baka ka ɗauka, in ‘ya'yanka suka baka ka ɗauka, kuma kar ka raina su. Don wani lokacin wallahi a cikin ‘ya'ya sai ka ga yaro zai zo ya baka shawara sai ka rasa mata ina ya samu, kuma za ka ɗauki shawaran ka ji daɗinsa. Kar ka raina su. Haka iyalin gida, haka cikin abokane. Sai dai in an baka shawara kar ka zamanto da an faɗa ka tafi a kai, ka tsaya ka duba ya yanayin abu. Eh, wannan abun alkhairi ne, ba son zuciya a kai, ba shigo shigo, ba zurfi, ba wani abu na cutar da wani, sai ka aikata. Kuma ana neman shawara ne akan abin da babu dalili na shari'a cewa kaza ne. Duk abin da Allah ya hukunta abin, to ba za mu nemi shawara ba. Salloli biyar, zai yi mu yi kwamiti na sallah, mu yi shawara ya sallolin nan a yi su ko a bar su, a ƙara ko a rage, ba ku da wannan hurumi. Abin da Allah ya ce haramun ne, kuna da daman ku ce za ku halatta, bari mu yi mitin wannan abin gashi haramun ne, amma to ya za a yi tun da gashi mutane suna son yi, ko za mu dan ba su sassauci mu ce halal ne su aikata? La, ba ku da wannan hurumi. Masu shawara ba su iya halattar da haram, ba su iya haramtar da halal, ba aikinsu ba ne. Ana neman shawara ne akan abin da yake halal ja'izi, akan abin da ana so a yi, wanda zai karɓi shawara a musulunce, wanda za a nemi shawara. Ko da abin yana da asali, misali masallaci, ana so a gina masallaci, ga anguwa ba masallaci, muna da waɗanda za su iya su gina masallaci, yanzu za mu yi kwamiti na me? Na gina masallaci. Amma ba kwamitin a gina masallaci ko kowa ya sallah a gidansa, wannan bai nemi shawara ba ai. Amma muna so mu yi masallacin, to a ina za mu yi? Wani fili za mu ɗauka don masallacin? Wani irin girma za mu yi gina masallacin a kai? Wani irin ƙofofi za mu yi? Bene za mu yi ko a ƙasa ɗaya zai tsaya? Wannan iqtadi al-mushawara, yana karɓan shawara. Amma a yi masallaci ko kar a yi, baya bukatan shawara. Kana da 'ya'ya, in koya musu addini ko su zo na haka, akwai bukatan shawara? Wannan matsala ce musallam, ba a bukatan shawara. Saboda haka a duba shawara, za a nemi shawara ne akan abin da yake yana da asali, an yi shi yana da kyawu, amma to ya za mu yi mu yi? Ga wasu abubuwa biyu uku sun zo, wanne za mu fara? Wannan ma yana da kyawu, wannan ma yana da kyawu, wanne za mu fara yi? Mu fara da mafi muhimmanci kafin mu dawo kan wanda yake yana da muhimmanci. Wannan shine abin da ya kamata a lura a janibin wato ba da shawara da kuma karɓan shawara. Sannan kuma idan aka ba da shawara, kai da aka baka shawara, ka duba shawarwarin. Idan akwai wani abin da ka yi azama a kai, to ka tsaya akan abin da ka yi azama. Idan muka yi shawara muka tsaya akan abu ɗaya muka ce to shi za mu yi, wani in ya kawo shawara ba za a waiwaye shi ba.
Ba za a waiwaye shi ba. Saboda haka kai da za ka ba da shawara ko ku da za ku ba da shawara, kada ku ɗauka shawaran ku doka ne ko umarni ne. Don muna samu a cikin mutane, idan mutum ya ba da shawara ba a ɗauka ba, sai ce gashi nan mun ba da shawara ma an ki ɗauka. Abu in ya ɓaci ma sai a ce kaza kaza, mun ba da shawara ba a ɗauka ba. A'a, ba dole ne, shawaranka ba wahayi ba ne, hankalinka ne ka kawo. In yayi a ɗauka, kai ka kawo an ga na wani ya fi nakan, sai ka yi haƙuri. Wani lokaci kuma an ka kawo sai zai yi a ɗauki nakan. Amma ba haka ba, kada mutum ya ce na yi shawara ba a ɗauka ba, wannan kuskure ne. Sannan kuma yayin da aka yi shawara aka yi azama, to ai tawakkuli da Allah. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Wannan yana da tasiri sosai. Bayan an gama shawarar mu, kar mu ce to yanzu mun yi ittifaki kaza za mu yi, mu dinga dogaro da tunaninmu da hankalinmu da basiranmu, muna da kwararru a cikin lamarin masana. A'a, mun yi shawara, to wannan muka yi, to sauran mu barwa Allah, Allah ya sa shi ne alkhairi. Allah madaukake ce wallazina stajabu li rabbihim wa aqamus salata, bayin Allah na kware su ne waɗanda suka ansa kiran Ubangiji su Allah kuma suka tsaye da sallah. Wa amruhum shura bainahum, kuma lamarin su shawarwari ne suke a tsakanin su. Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta musu. Suna ba da zakka ta farilla, suna ba da sadaka ta sunna, ta mustahabi, ta nafila. Allah yana karɓan sadakansu. Allah ya saka wa masu yin sadaka. Allah madaukake ce wallazina idza asabahum albaghi hum yantasirun. Wa'annan bayin Allah na ƙwarai, allazina yataribuna kaba'iral ithmi ɗin nan wal fawahisha, har yanzu siffofin su ne, su ne wa'anda idan idza asabahum albaghi, idan zalunci ya same su, hum yantasirun, su za su nemi nasara, ma'ana za su ɗauki fansa. Al-intiqam kenan, yantaqimuna mimman zalamahum, suna ɗaukan fansa daga wanda ya zalunce su, sai dai ba sa wuce iyaka. Nan fata an gane. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi wala in sabartum lahu khairun lisabirin. In ku za ku rama abin da aka yi muku, ku rama kamar yadda aka yi muku, kada ku wuce iyaka. Amma da za ku yi haƙuri shi yafi. Shi yasa zai zo da maganan ahuwa a nan gaba kaɗan insha Allah. Allah ya ce wallazina idza asabahum albaghy, idan zalunci ya same su, hum yantasirun, su za su rama abin da aka yi musu ba tare da sun wuce iyaka ba. Ba tare da sun wuce iyaka ba. Yantasirun din za su tsaya ne akan abin da aka yi musu kadai. Shi yasa a can gaba yake cewa wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Yadda an aka zalunce su suka rama, babu ba zargi a kansu. Da za su yafe yafi, amma za su rama ai daidai. Ba adalci ba ne idan aka yi maka laifi ɗaya ka saka da biyu. Ya mare ka sau ɗaya ka mare shi sau biyu. Ya mare ka ka ɗaga shi ka kada shi. Ya ɓata maka abu ɗaya ka ɓata masa biyu. Wannan kuskure ne. Allah maɗaukake ce na'am, wallazina idza asabahum baghhum yantasirun wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Wannan shine sakayyan, wato wannan shine haddul intisar din. Idza asabahum baghhum yantasirun, in aka yi musu zalunci za su nemi ɗaukan fansa, za su rama, to rama wannan su ga iyaka. Wa jaza'u sayyi'atin, sakayyar mummuna abin da aka yi musu ba, sayyi'atun mithluha, to mummuna irin ta ne za a yi. Anan wanda zai rama din, ai shi ba sayyi'a yayi ba ko? Mutum ya zo ya zalunce ka, idan ka zo ka rama, ai kai nakan ba zalunci ba ne, kai nakan ba mummuna ba ne, amma idan aka kwatanta da yafewa, shi din ma mummuna ne. Tun to shi ma yayi mummuna irin wancan din, amma fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Amma idan da mutum zai yafe, muqabil na yafewan, to sakayyan naka shi ma kamar mummuna aike kai. Saboda haka an kwadaita da kai ka yafe. Shine wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wa la in sabartum lahuwa khairun lisabirin. Sai Allah ya ce fasbir wa ma sabruka illa lillah. Wa man afa, duk wanda ya yafe, wa aslaha, ya gyara tsakaninsa da abokin husumarsa, tsakaninsa da wanda ya zalunce shi, Allah ya ce fa ajruhu ala Allah, sakayyarsa tana ga Allah. Inna Allah la yuhibbu adh-dhalimin. Allah madaukakin sarki bai son waɗanda suke azzalimai, waɗanda suke fara zalunta mutane. Azzalimin a nan albadi huwa azlam kenan. Ba a son mutum ya tsangwami mutane ta kowane irin nau'in na zalunci, Duk wanda ya fara shine azlam. Su wa'annan Allah ya ce subhanahu, wato wa'anda ba su yi wuce iyaka ba, ba su da laifi. Allah ya ce wala man intasara ba'da zulmi, to duk mutumin da kuma ya nemi nasara bayan an zalunce shi, ma'ana akhadha haqqahu ba'da ma zulim, ya ɗauki hakkinsa bayan an zalunce shi daga wanda ya zalunce shi, fa ulaika, to su wa'annan da suka ɗauki hakkin su, ma alaihim min sabil, babu wata hanya akan su na ayi musu uquba. Ba don su an zalunce su ne suka rama. Saboda haka ramon nasu ba zalunci ba ne, balle a ce kuma sai an sake ɗaukan fansa a kansu. Shine Allah ya ce ma alaihim min sabil, babu wani hanya a kansu na kuma a zalunce su. Innama sabilu, amma hanya nan neman aje a ɗauki fansa, alal ladina yuzlimuna nasa, akan waɗanda suka zalunci mutane ne. Ay yabtadi'una bizulm, su suke fara zalunta mutane. Wa yabghuna fil ardi, kuma suna wato barna a cikin ƙasa, bi ghairi alhaq, ba tare da haƙƙi ba. Ma'ana suna girman kai, suna tinkaho, suna wuce iyaka a cikin barnan da suke ba bisa haƙƙi ba. Duk barna ba bisa haƙƙi ba ne, amma Allah ya kawo bi ghairi haqq don ya nuna munin abin da ake yi ciki. Ulaika lahum azabun alim, wa'annan da suke zaluntan bayin Allah kuma suna wuce iyaka cikin barna da suke yi, lalle akwai gare su azaba wacce take mai radadi. Allah ya kiyaye mu. Allah madaukake ce wala man sabara, kuma lalle ga wanda yayi haƙuri akan cutarwa da aka yi masa ko zalunci da aka yi masa, wa ghafara, ya yafe, to wannan fa babban aiki ne. Inna zalika, lalle yin haka fa, lamin azmil umur, yana daga cikin manyan lamurra, min azaimil umur. A ce an zalunce ka, ka yi haƙuri kuma ka yafe ba ɗaukan fansa, Allah ya ce wannan ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya ba mu ikon yin haka. Na'am.
ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa man yudlilillah, duk mutumin da Allah Maɗaukaki ya ɓad da shi da adalcinsa da ikonsa, fama lahu min waliyyin min ba'di, ba shi da wani majibinci lamarinsa da zai shirye da shi bayan Allah. Duk wanda Allah ya ɓad da shi daga tafarkin ƙwarai bai samu dacewa ba, to wannan mutumin ba da wanda zai iya shirye da shi. Wa man yudlilillahu fala hadiya la. Wa tara zalimina, kuma zaka ga azzalimai, wato ran tashin kiyama kenan, wanda suka zambatattu ɗin nan, lamma ra'ul azaba, yayin da suka ayyana azaba a idansu, suka ga azaba mu'ayanatan gashi na a bayyane, yaquluna, sai su ce hal ila maraddin min sabil, shin akwai wata hanya ne ta komawa duniya a karo na biyu, hatta nu'mina wa na'mala salihan, akan cewa mu je mu yi imani har mu yi aiki na ƙwarai. Wannan shi suke nema, alhali babu hanya ta zuwa duniya a karo na biyu. Allah ya ce tarahum yu'raduna alaiha, zaka gansu ya kai mai gani in har ka gansu, yu'raduna alaiha, ana jujjuya su ga wuta din, an yu'raduna ala nari kenan, safe da maraice ana jujjuya su gashi nan, khashi'ina, suna tsorace, min dhulli, saboda kaskanci da suke da shi, dalilina munkathirin, suna nan a tsorace, a kaskance, a walakance, yanzuruna, suna kallon wutan, min tarafin khafi, a ido wato mai rauni, tarafin khafi ma'ana gani irin a fakaice a ɓoye, kamar irin a harara haka, kuma a tsorace, idon kamar a rufe amma kuma a buɗe ne, suna ganin abun gani na tsoro a wannan halin tukun kafin a shigar da su azabar. Allah ce wa qala alladhina amanu, sai bayin Allah na ƙwarai waɗanda suka yi imani suka ce innal khasirina, lalle tababbu asararru su ne, Alladhina khasiru anfusahum, wa'inda suka taɓe iya wato kawunansu, wa ahlihim, da iyalansu, wajen gitta su ga azabar Allah yawmal qiyama, ran tashin kiyama. Ran tashin kiyama a ce iyalanka suna wuta, ka rasa su kenan. Matanka a wuta, ka rasa su kenan. Ƴaƴanka a wuta, ka rasa su kenan. Iyayenka a wuta, ka rasa su kenan. Kai kuma kana wuta, kowa ya rasa kowa. Don babu kwanciyar hankali da wani zai tuna da wani. Ko an nemi a ga wani don haƙƙi ma, duk a cikin azaba ne, sai dai la'ana da tsinuwa zai tabbata. Amma masu imani, idan mutum ya shiga aljanna, mahaifinsa ya shiga aljanna, gyatumarsa ta shiga aljanna, matansa sun shiga aljanna, ‘ya'yansa sun shiga aljanna, danginsa sun shiga aljanna, amma kowa yana wani waje daban. Wannan yana bene na ɗaya, wannan yana na hawa uku, wancan yana na biyar, wancan yana na bakwai, wannan yana makotaka da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanne ne yake sama kusa? Wanda yake makotaka da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah Maɗaukaki saboda ya farantawa na sama na ƙarshen rai don karrama shi, sai wa'annan da suke a rarrabe a wurare daban-daban duk Allah ya haɗa su, ya kai su matsayin wanda ya fi daraja cikin su ɗin, sai ya haɗa su a wajen. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyyatahum wama alannahum min amalihim min shay. Saboda haka Allah zai haɗa su da rahamarsa, kaga saboda imani ne. Amma wanda suka kafirce fa, to babu zancen wani ya tuna da wani, in ma ya tuna to tana tsinuwa ce, Allah ya kiyaye. Allah madaukake ce wa tara, na'am, innal khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah, ala, ku saurara, innal zalimina, lalle fa azzalimai, lahum, wato akwai gare su, fi azabin muqim, wato innal zalimina fi azabin muqim, su azzalimai suna cikin azaba wacce take dawwamamme, muqim ay da'im, ba ta gushewa. Wa ma kana lahum min awliya yansurunahum min dunillah, ba su da kuma wasu masoya majibintan lamuransu da za su taimaka musu koma bayan Allah, wanda za su daga azabar Allah daga gare su babu, don ba su yi imani da Allah ba, wani Allah kuma ba zai iya taimakon su ba. Wa man yudlilillahu, duk mutumin da Allah maɗaukaki ya ɓadda shi, fa ma lahum min sabilin, to bai da wata hanya ta samun tsira. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا، إن عليك إلا البلاغ، وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها، وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Allah subhanahu ya ce, istajibu li rabbikum, ya ku bayi ku ansa ga kiran Ubangijinku, ila ma da'akum ilaihi ala lisani nabiyihi, zuwa ga abin da ya kira ku zuwa gare shi a harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Min qabli an ya'ta yawm, tun gabanin wani yini ya zo muku, shine yinin kiyama. In wannan yinin fa ya zo, la maradda lahu min Allah, babu wani abin da zai mayar da wannan yinin daga Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah ya ce ya zo, ba mai mayarwa. In Allah bai ce ya zo ba, ba mai kawowa. Saboda haka wai gobe za a yi girgizan ƙasa ko? Wai wata mata ce ta ce wani wane ne ya ce gobe za a yi girgizan ƙasa, wai wani abu zai faru a sama, mala'ika. Wato haka abin yayi yake da sauƙi ashe? Har in ma za a yi irin wannan abin za a gaya muku? Har za ku tura WhatsApp, kuna tura karyere, kuna hira, kuna cin abinci, kuna kwance, haka za a zo muku da abin? Ba haka ba ne ba. Irin waɗannan ƙarere an sha yin su tun shekara 1440, na 1400 kai, alfarbomiya. Yau shekara nawa da 41 ba? Shekara 41 da suka wuce ana da wannan ƙaryar. In hijira ta yi shekara 1400 za a yi tashin kiyama. Mai yiwuwa wasu ba su ma sani ba. Amma a wancan lokacin, Allah ya ji kansa Sheikh Muhammad Abbaji rahimahullah, Yana ta tafsiri a lokacin yana ƙaryata wannan magana. Wai suna cewa Annabi ya roƙa wa al'ummansa Allah ya ba su rayuwa na shekara 1000. Abubakar sai ya roki shekara 100 wa al'umma. Umar ya roki shekara 100. Uthman ya roki shekara 100. Ali ya roki shekara 100. Idan shekara 1400 na hijira ya cika, duniya za ta tashi. Sai gashi aka yi 1400 ɗin ba a ga canji ba. Yau mun zo da shekara 41. Yanzu wanda yake an haife shi daga shekara 41 da suka wuce zuwa nan, mai yiwuwa bai san maganan cewa in shekara 1400 ya yi za a yi tashin kiyama ɗin, bai ma sani ba. Don lokacin kiyama ta wuce tukun aka haife shi. Jalla sha'anullah. 99 aka ce 2000 za a yi tashin kiyama. Lokacin muna Madina, Jami'atul Islamiyya, a lokacin ake magana 99, 2000 duniya za ta canza, kwamfutoci za su daina aiki, za su yi mai. Sai ga 2000 ɗin ya zo ya wuce, yanzu 2020 muke. Ko kuwa me ya canzu? Don Allah a daina ƙarya da addinin Allah, a daina wasa da shari'a, a daina shishige kan lamarin Allah. Idan kana maganan wanke riganka ne ko ginin gidanka ne ko fentin motanka ne, wannan ku kuka sani. Amma sha'anin Allah, abin da ya shafi alam al'uluwi, canjin yanayin samaniya ko canjin yanayin ƙasa, wannan lamarin Allah ne. Ƙarerenku ku yi a tsakaninku, a ƙaryanku, a gidajenku, a kasuwancinku, a mulkinku, a waneninku, a rashin lafiyanku, ku yi abin da za ku yi tsakaninku, amma kar ku taɓa Allah. Yanzu corona, corona, corona da ake cewa, kun san zai same ku haka ne? Amma da aka ce ta zo, ba ta zo ba? To wani ma haka in Allah ya kawo zai zo a gan shi ya zo, amma ba da irin wannan ƙarerin za su zo ba. Har akwai wata baiwar Allah da ta kira ni, "Malam, an na tura maka wani abu, ka gani?" Nace, "Me?" An ce za a yi wani abu, rana za ta yi kaza. Magana ma kuma ba magana ɗaya bace ba, istiqbal janibi ɗaya. Kafin ta gama nace, "Ki kwantar da hankalinki, wannan maganan ƙarya ne." Sai da ta gode ta kwantar da hankali, ta ce wai, "Malam, to me yasa baka gaya mun da wuri ba?" To na san ma kin sani ne. Wai tuntuni ashe hankalinta ya tashi, an ce za a yi wani abu, duniya za ta rikice, kaza kaza. To tana tsorace, na nuna mata ƙarya ne, sai ce, "To ina ma da na gaya mata tun da wuri." To ban san kin sani ba. To yanzu haka mutane hankalinsu ya tashi. Ɗazu an tambaye ni a gidan rediyo a cikin tambayoyin da ake kawo, sam na manta, sai da na fita na tuna cewa akwai, ashe akwai wannan tambayar. Saboda haka mutane su kiyayi Allah, kar a taɓa shi subhanahu wa ta'ala. Idan lamarin Allah ya zo, babu mai canza, babu mai mayarwa. Na'am. Allah ya ce la maradda lahu min Allah, ba wanda zai mai da wannan abin daga Allah. Malakum min malja'in yawma idhin. A wancan rana kuma idan ta zo, ba ku da wata mafaka, ba ku da inda za ku fake. Wa'inda kuke tsammanin za su kare kuɗin su ne ma victims na farko, ko ba haka ba ne? Yanzu ga cuta ta zo, wa'inda idan aka yi ciwo ana gudu zuwa wajen su ɗin, yanzu su ne suka fi tadarrur, suka fi samun illa a cikin cutar. To in ka tashi, ina za ka je in ba wajen Allah ba? Kenan la malja wa la manja min Allah illa ilai. Duk inda ka gudu, ba inda za ka je sai gurin Allah. Malakum min malja'in yawma idh wa malakum min nakir. Allah ya ce idan kiyama ta zo, ba ku da daman ku inkarin abin da kuka aikata, don ga laifinku yana nan, mala'iku. Allah ya ce fa in aradu, to idan suka juya baya, suka ƙi dafa ga barin yin imani, Allah ya ce fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aiko ka gare su ka zan mai kiyaye su ba, ba mu sa ka ka tsari abin da suke aikatawa ba, ka isar da sako ne naka. In alaika illa albalagh, abin da ke kanka shine isar da sako, babu a kanka illa isar da sako, ka bar mu da su. Allah ce wa inna idza adhaqna al-insana minna rahma, mu kuma idan muka dandana wa mutum wani jin kai daga gare mu, ma'ana rahma a nan ni'ima, lafiya ce, wadata ce, dukiya ce, zaman lafiya ce, fariha biha, sai mutum yayi alfahari da shi. Fariha ba na murna na jin daɗi kawai ba, a wuce iyaka. Ka duba lokacin da ake zaman lafiya, ba fitintinu, ba komai. Akwai wani gari a shekara ana zuwa a taro, a yi barna, a yi wasa, ko? Akwai wani gari ko? Ba zan kama sunan ba, kun sani. Ana tani durin wannan sai ka ce wata jahiliya.
A je mata da maza a yi ciye-ciye, a yi shaye-shaye, a yi raye-raye, a yi duk abin da za a yi. A gama biki sai a dawo, ai mun je kaza, ai bana taron ya yi kyau, ai wane ma ya zo daga gari kaza, wane ma. Kaga Allah ya ba mu faragh, ya ba mu yalwa. Maimakon a taru a karanta Alkur'ani, a taru a roki Allah, a yi tunanin abin da zai amfane mu, ba mu yi ba. An taru an yi wasan, an taru an yi masha'an. Yau ina za a yi, ina taron, ina masu taron, ina wurin da ake taron? Za a baka kuɗi ka je wajen, ba za ka iya ba. Wannan ba jarrabawa ba ce? Saboda haka subhanahu wa ta'ala yana nuna mana cewa idan ya ba mu ni'ima, to mu gode masa. Amma idan mutum ya samu ni'ima yana alfahari, yana murna, yana sabon Allah. Lafiyan da aka baka, ka samu daman bautawa Allah. Idan ka yi amfani da lafiyarka cikin ƙuruciya wajen bin Allah, idan ka zo ka kasa, Allah zai taimaka maka. Amma idan ka sabi Allah a ƙuruciyarka, idan lokacin da tsufa ta zo za ka wahala. Domin baka kiyaye shi kana ƙuruciya ba, to Allah ba zai kiyaye maka ka tsufa ba. Wa inna idza adhaqna al-insana minna rahma. Lalle mu idan muka ɗanɗana wa mutum wata rahama daga gare mu, fariha biha, sai alfahari da shi. Amma kuma wa in tusibhum musiba, idan wata musiba ta same su ba, wani bala'i, rashin lafiya, talauci, annoba, tsoro, gudun mutum ya bar garinsa, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ne suka aikata. Maimakon ai nadama, ai istighfari, a koma ga Allah, sai kaga an butulce. Fa innal insana kafur. Allah ya ce kuma dan adam mai yawan kafircewa ne, ya manta cewa zunubinsa ne yasa ya jawo masa wannan bala'i. Maimakon yayi nadama sai ya wuce iyaka. To ai gashi mu an yi mana haka, mu ai yanzu hakan nan ya zamu yi kenan? Sai dai yayi tunanin wai ya zai ya inganta rayuwansa a nan zuwa gaba, amma ba cewa me ya same shi, me yasa ya same shi, ya zai yi kiyaye zuwa gaba, ba wannan ba ne tunaninsa. Na'am.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Allahu jalla jalaluhu a wani ɓangaren kuma yana nuna mana ikonsa da buwayansa da ganin damansa a cikin halittansa, yakan yi abin da ya ga dama, ba mai shiga cikin lamarin Allah. Lillahi mulku samawati wal ard. Yana ga Allah mulkin sammai da ƙasai. Yana mallake da su, yana tasarrufi a cikinsu yadda ya ga dama da abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Sai ce ya khuluqu ma yasha, Allah yana halitta abin da ya ga dama. A irin yadda abin da ya ga dama yake yi, halittu ba su da baki, ba su da sani, sai Allah ce ya habu liman yasha'u inatha min al-aulad. Wani daga cikin mutane Allah zai zaɓe shi ya bashi ‘ya'ya mata zalla. Inatha, ya haihu mace, ya haihu mace, ya kuma sake haihuwa mace, babu namiji ko ɗaya. Me yasa aka bashi? Ya khuluqu ma yasha'u. Kana da magana? Mata zalla zai ba su. Kenan bai ya son sa ne? Yana son sa. Me hikima na bashi ‘ya'ya mata? Mulkinsa da ganin damansa, shi kuma a jarrabe shi. Shi zai gode wa Allah? Zai yadda cewa Allah ya bashi ni'ima na ‘ya'ya mata, ya ba su tarbiyya ta addini, ya gode wa Allah? Wani lokacin samun ‘ya mace ya fi samun ɗa namiji, saboda mata suna da nau'i na haƙuri, na tausayi. Nawa mata, ‘ya'ya mata a gidajen mazaje suna tausayawa mahaifansu, suna tallafawa mahaifansu ɗan kaɗan da suke samu, amma namiji in ya zo sai dai karɓa a wajen mahaifin, bai da tausayi ga uban. Mata suna gida suna wanke-wanke, suna wanki, suna taimaka uwarsu, shi kuma ya je ya sato abu ya kai babansa kurkuku.
Akwai wanda bara a nan muka yi magana, wani dalilinsa mahaifinsa har ya zama na ran shi, ya ji ya yi laifi, an ji an kulle shi, da wasu yara aka kulle su, kowa ya kawo kuɗin da, ko da yake 'yan sanda sun ce belin fafiri ne, ba kuɗi, ko an bar maganan ne, amma dai ban san aina aka kulle su ba dai, ko aina ne dai, su dai sauran sun biya. Shi aka ce ya kawo kuɗi, uban bayi da kuɗin, yana so ya ga ɗansa a waje. Kawai da ya fita ya bar haraba inda aka tsare ɗan nasa, bai yi nisa ba sai ya faɗi. Aka lallaba aka kai shi gida, ya zama ajalinsa saboda ɗa namiji. Saboda haka duk wanda aka bashi ‘ya'ya mata ya gode wa Allah, ya riƙe su hannu bibbiyu, ya nuna musu so, ya ba su tarbiyya, ya aurar da su, za su zama masa garkuwa, kariya daga wutar jahannam. Allah ya ce ya habu liman yasha'u inatha, yana ba da ‘ya'ya mata ga wanda ya so. An gabatar da ‘ya'ya mata a nan saboda wato ya nuna maka ganin abin da ya ga dama yake yi, sannan kuma wasu suna kafa kafa da ambaton mata, to su aka fara gabatarwa don ka san suna da muhimmanci. Sai Allah madaukake ce wa ya habu liman yasha'u dhukur, wanda ya ga dama ko Allah ya bashi ‘ya'ya maza zalla, ya haifi wannan mace namiji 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 zalla. In ya auro wata matar ma namijin zai za ta haifa, ya ƙaro wata ma ya haɗa mata huɗu, duk ‘ya'yansa maza ne. Shi kuma yana cewa ina ma da akwai ‘ya mace a ciki, za ta ce mun baba. Shi kuma wancan an haɗa masa mata zalla, ina ma da akwai namiji a ciki ko in sa sunan babana. Kaga kowanne yana cewa ina ma da, ina ma da. Ko kuma Allah ya ce au yuzawijuhum dhukuran wa inatha, ko kuma wani sai Allah ya haɗa masa maza da mata, dhukuran wa inatha. In an haifi wannan namiji, wannan namiji, wancan mace, wannan namiji, wancan mace, wani an raba masa daidai, ƴaƴansa maza shidda mata shidda, maza uku mata uku, wani kuma mata huɗu maza biyu, wani matan ne wato biyu mazan ne huɗu, wani kuma mata biyar namiji ɗaya, wani kuma mata tara namiji ɗaya. Allah ya ji kansa, wani ɗan uwa ne ya rasu, ƴaƴansa mata tara namiji ɗaya ne a ciki. Kaga yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, wani za a haɗa mishi maza da matan. Sai Allah ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda kuma Allah ya ga dama zai sa ya zama aqim, bai haihuwa. Ya yi auren bai haihu ba, ya ƙara auren bai haihu ba. Shi yana Allah Allah, in ya ji wata mace mijinta ya mutu tana da ya'ya uku, sai ya sauri aura, ko zai samu? Ba zai samu ba. Wannan an sake ta tana haihuwa, ya ɗiba duk ya dinga bin matan da ya san sun haihu a wani wajen ma, amma shi a wajensa ba su haihuwa. Don me? Don Allah bai ba shi sinadarin haihuwan ba. Allah ce innahu alimun qadir, lalle Allah subhanahu alimun, shi masani ne, qadir mai iko ne cikin abin da yake yi. Kenan mutum baya da zabi, ba ka da zabi ya kai dan adam, ka daina yi wa matanka barazana. Saboda jahilci akwai mazan da suke wa matansu barazana, wa in kin haifi ya mace to bakin aurenki. Wai ta haihu mace ɗaya, ta haifi na biyu mace, na uku mace, a na huɗu sai ce in kin haifi ya mace a bakin aurenki. Malam don Allah ka kai ruwanka ɗin mana ka zuba a wani waje in ka ga na haifi ya mace. Wa ya kawo macen? A wani waje na samu ko kai ka kawo? Wata take cewa tana mijinta ya yi fici bai barta don ta haifi ya mace. Ta ce tana waƙe tana cewa me ya samu baban wane yana zargin mu don muna haifan 'ya'ya mata, ai mu kamar gona ne, muna tsirar da abin da aka shuka a jikinmu ne. Za ka shuka dawa ka girbe masara? Ka shuka gyada ka ce za ka cire wake? Abin da ka shuka shi za ka cire. Kai me yasa ba kai seti ya zama namiji kafin ka harba ba? In kana da gaskiya, Allah ya sa mu dace. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malumanmu wanda ba su da lafiya, ƴan uwanmu da suke ba su da lafiya a kusa da nesa, Allah ya ba su lafiya. Wanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Shugabanninmu Allah ya datar da su ga dukan alkhairi, kuma Allah ya kare mu daga kace nace da maganganu da ba su dace ba akan malamanmu da shugabanninmu. Ya Allah muna roƙonka ka wanzar da lafiya a cikin ƙasar mu. Akwai matan da suna neman addu'a, kowace in ta zo sai ta ce tana son addu'a na musamman. Mu addu'ar mu duka na musamman ne. Allah muka roka, muna kuma da sakankancewa Allah zai ansa mana. In sunan mutum shi kadai aka ambata, in a gaba ɗaya muka ambata, Allah ya san nufin mu.
Saboda haka mutum ya ce ko na musamman ko ba na musamman ba, mun miƙa wa Allah ko kanmu, Allah ya ansa mana gaba ɗaya. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.